Masu kallon mu da sauraron mu, Assalamu alaikum. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai mai iko akan komai da kowa da ya sake haɗa mu a wannan tasha mai albarka na Arewa Extramural Lesson Kauru domin ci gaba da gabatar muku da ƙayatattu kuma lafiyayyu kuma ingantattun darussa domin ci gaba da farfaɗo da darajar ilimi a duk inda muke. Saboda haka ya kamar yadda masu bibiyan mu suka sani, a wannan aji na koyan karatun Hausa, koyan karatun Hausa a sawwaƙe, a sawwaƙe. Aji na ɗaya ko? Darasi na 10. Darasi na 10. Idan mai sauraro bai manta ba, a wannan aji na koyon karatun Hausa a sawwaƙe a wannan tasha mai albarka na Arewa Extramural Lesson Kauru, muna darasin da mukan kira shi gina kalmomi, gina kalmomi da jimloli, jimlolin Hausa. Yawwa, idan mai koyo kalla da kyau zai ga a wannan aji, a darasin da muka ya gabata, mun fara, mun yi nisa, mun kai wani wuri. To yanzu yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya a wannan aji mai albarka na koyon karatun Hausa a sawwaƙe, aji na ɗaya, darasi na 10. Muna gina kalmomi da jimlolin Hausa ta hanyar amfani da haruffofin Hausan nan da muka koya, wato a, i, o, u, e, ba, bi, bo, bi, be, har zuwa za, zi, zo, zo, ze. To saboda haka muna nan muna ci gaba da ƙoƙarin yin amfani da su bayan kun riga an koya muku, kun koya, kun iya su, kun haddace su. To shine muke so muna amfani da wannan dama don mu nuna ma masu koyon karatun Hausa yadda za ka yi ƙoƙari ka iya gina kalmomi da kuma jimloli a Hausance a wannan tsari na a wannan aji mai albarka na koyon karatun Hausa a sawwaƙe. To yau za mu je mu ga harafi na gaba ta hanyar harafi na gaba. Harafin kuwa shine ka, ki, ko, ku, ke. To idan mai sauraro bai manta ba, duk mun yi waɗannan kuma an haddace su. To abin da ke faruwa shine duk lokacin da muka zo gina kalma ko jimla, muna amfani da waɗanda duk a harafin da ya zo mun riga mun yi amfani da shi a baya wajen yin ƙoƙarin gina kalma da shi. To muna ƙoƙari mu ɗauko shi, za ka ga ana haɗawa da irinsu wanda muka yi a baya. Ba ma so a haɗa maka da abin da ba riga an nuna maka an yi shi, an yi amfani da shi wajen gina kalma a baya ba. To ko da ma yi amfani da shi, ka riga ka san su, ka haddace. To shi yasa muke bin abin a hankali don mu bi ƙwanƙwalon mai koyo da rarrashi da a hankali a hankali domin mu ga cewa abubuwa sun tafi daidai. To yanzu za mu je mu ga wane kalma za a fara haɗawa da wannan ainihin wannan harafin Hausa na ka, ki, ko, ku, ke. To idan mai sauraro, masu bibiyan mu kamar da suka sani, nakan yi hikima in sa ainihin a harafin arabi a nan, ba don komai ba saboda mai koyo ya saurin gane inda muka dosa. Ko da in sabo ne kai a wannan aji, to za ka ga yadda aka sa kafin domin a nuna maka cewa ga yadda abin yake, layin ka ne. To yanzu za mu je gaba, za mu fara gina kalma. Aka ce za a haɗa kaka. To kaga za mu haɗa kaka. Idan ka gama lissafin ka kaki ko kuke, za ka ga dai ka ɗin nan mun samu ka.
To sai aka ce kaka za a haɗa. To kaga a bisa hikima, ko yaro da ya inda ya gane, to zai yi lissafin cewa to ai wannan ka ɗin ana rubuta ta sau biyu, to shine za mu sami kaka. Kun ga a cikin sauƙi, a sauwaƙe. Sai kuma mu je kalma na gaba, aka ce kaya. Dama mun riga mun amfani da harafin yayi yoye, mun gane. So da haka yanzu za mu haɗa kaya, sai mu duka ɗauko ka, sai mu ɗauko ya a layin ya, to shine muka samu kaya. Sai ana so a haɗa kaba, kaga za mu sake ɗauko ka, sai mu ɗauko ba da muka riga muka yi, sai mu haɗa, shine kaba. Sai muna so mu haɗa kakaki. To kaga a nan layin gaba ɗaya za mu iya amfani da shi mu haɗa kakaki. Kaga idan mu ɗauko ka ɗin na rubuta ta sau biyu, mu ɗauko ki ɗin nan, to shine zai ba mu kakaki, kakaki. Gashi ma a nune, in na ce mutum ya rubuta ya sa abin da zai yi, ka ka ki. To shine yanzu za mu yi shi a aikace a gani. Ka, idan muka rubuta ka ɗin sau biyu, sai mu ɗauko wannan ki ɗin, sai mu haɗa haka, mun sami kakaki. Sai aka ce a haɗa kati. To dama mun yi tati ta tute, to shine za mu ɗauko ka ɗin mu namu dai, sai mu haɗa, mu ɗauko ti a layin ta, shine na biyu, shine muka haɗa kati. Da fatan mai koyo yana bibiya, yana kallon abin da ke tafiya. To sai mu zo wani layin, aka ce ana so a haɗa a kibiya. Idan mu ɗauko wannan ki da mu ɗauko bi a layin ba, to shine za mu sami ki bi. To sai kuma mu ɗauko ya a layin ya, shi kenan muka samu kibiya. Misali idan ka yi haka, ki bi ya. Yadda abu yake abu ne mai sauƙi. Ki a layin ka gashi nan, bi a layin ba, bi bo bu be ba bi, kaji ma shine na biyu a layin ba, sai ya a layin ya ita ce ta farko, muka haɗa kibiya. To sai aka ce koko. Wannan ko ɗin muna rubuta ta sau biyu, za mu sami ko ko. Misali na ce in taɓa ne, ko ko. A nan layin ba wani wanda zan taɓa da ya wuce wannan, sai dai na haka ko, sai in ce a sake ko, ya zama ko ko. To sai mu je kalma na gaba, sai mu sami a biki. Sai mu ɗauko bi ɗinmu a layin ba, shine na biyu, sai mu ɗauko ki a layin ka, shine na biyu, gashi nan mu samu biki. Sai kalman baki, ba a layin ba, sai ki a layin ka, baki. Sai muna neman bokiti. Kaga za mu ɗauko bo a layin ba, ba bi bo, shine na uku a layin ba, sai mu haka mu rubuta bo ɗinmu. Idan sai mu ɗauko ki a layin ka, gashi nan, sai mu rubuta ki ɗin mu a nan. Sai mu je layin ta ti to tute da muka riga muka yi, mu je ta ti, kaga shine na biyu a layin ta, sai mu ɗauko shi haka, ga wasalin shi, shine mu sami bokiti, bokiti. To da fata an gane. To sai mu zo a wani kalman, aka ce ana so a haɗa kotu. To za mu ɗauko wannan ko, sai mu tafi layin ta, mu ɗauko tu, ta ti to tu. Yanzu idan mu ɗauko ko ɗin, sai mu rubuta shi haka, sai tu a layin ta, ta ti to tu, shine na huɗu a layin ta, shine muna yin haka mun haɗa kotu kenan ko. Da fatan masu bibiya suna bibiyan mu, suna jin abin da ake faɗi. Kafin ci gaba, ga muhimmiyar sanarwa ga ɗaliban da suke bibiya na a wannan aji da kuma wannan tasha mai albarka, ko a wannan tasha mai albarka na Arewa Samuwar Lesson Kauru. Ga duk masu sha'awa, akwai aji da aka wannan tasha ta buɗe a WhatsApp. Ga duk mai sha'awa lesson a WhatsApp, to akwai lamban waya na da nake rubuta a ƙasan bidiyo ɗin. To ga lamban nan, kana kallon lamban nan kai ƙoƙari ka ɗauka. Idan ka ɗauka za ka iya kira na ko ka kira ni ta WhatsApp, za ka ji don ka ji ƙarin bayani. Don a tsarin shi kawai shi ma ana yin rijista, za ka fara karatunka ba ɓata lokaci insha Allahu. Ajin dai ana koyar da karatun Hausa, ana koyar da karatun Turanci ga wanda ya iya karatun Hausa, kuma ana koyar da a koyon gina magana da Turanci a sauwaƙe a wannan aji mai albarka na shi ma WhatsApp ɗin. Kuma duk daga wannan channel na Arewa Samuwar Lesson Kauru da ke YouTube ɗin nan. To da fatan an ji wannan sanarwa.
Da duk wanda ya je yana da sha'awa, kada ya ɓata lokaci, kar a zo a rufe ajin. In Allah ya so yarda, zai a tuntuɓe ni a wannan lamba a 090 39 67 65 66. To za a ji ƙarin bayani insha Allah. Sai mu ci gaba da gina kalmar mu kamar yadda muke yi. Mu samu kotu, kamar na dai bayanin da aka yi aka samu. Sai aka ce a haɗa katako. Za mu ɗauko ka ɗin nan a layin ka, sai mu ɗauko ta a layin ta, shine ma na farko kata, sai mu ɗauko wannan ko ɗin a layin ka, shine mu sami ko. Katako. Dole ne amma mai koyo bayani wannan zai sa ƙwaƙwalwarka ta warware, ta dinga gane cewa a ashe duk dama wannan bayanin da ake ce iya karatu, iya karatu nan, duk dama ashe abin a haka yake. To da zaran dama na sha bin nanatawa, in dai ka iya karatun wayannan harufan Hausa tun daga A, I, O, U, E har zuwa za, to in Allah ya sa da baka da matsala wurin gina kalma. Yanzu wannan da ina bayanin nan, kawai zaka ga abin kawai duk yana fitowa a sarari. To kuma da su ɗin ne dai ake bi har a iya karatun Hausa. To da fatan an gane bayanin, ko in ce ƙarin bayanin. To sai aka ce katako, sai kuma boko. Za a ɗauko bo a layin ba, shine na uku, sai ko a layin ka, shine na uku shi ma. Gashi nan boko. Sai mu je kalma na gaba, shi kuma muna neman a haɗa akuya. Kaga mu ɗauko a a layin A, I, O, U, E, shine na farko a ɗinmu, sai ku gashi nan shine na huɗu a layin ka, sai ya ita ce ta farko a layin ya, yi, yo, yu. Kaga shikenan mun haɗa akuya. Sai ana so a haɗa taku. Taku. Gashi nan mu ɗauko ta a layin ta, mu ɗauko ku a layin ka, gashi nan mu samu taku, kamar a ce takun ƙafa. To da fata an gane wannan. Sai ana so a haɗa kuka, za mu ɗauko ku ga ka ɗin mana, shikenan sai mu haɗa kuka. Sai uku, idan muka ɗauko u a layin a, A, I, O, U, to gashi kaji ma shine na uku. To sai mu rubuta abin mu haka, u. Sai ku a layin ka, ka, ki, ko, ku, shine na huɗu shi kuma. Sai mu yi haka, shine shikenan mun haɗa uku. Sai na ƙarshe a jerin kalmomi da muke ƙoƙarin haɗawa shine za mu haɗa keke. To keke idan ka haɗa, ka duba wannan ke ɗin, aka ce ka ɗauko kuma wani ke, to kaga bai wuce ne ka ɗauko wannan sau biyu ba, ka haka ke, ke. Kaga shikenan sai mu yi haka, mun haɗa keke. Lafiya lafiya, kaga sai hawa kenan. To da fatan Allah ya tsare. To an ji an ga wannan kenan, su ne kalmomi da muka gina su a yau ta hanyar amfani da harafin da muka samu a yau da kuma abin da aka koya mana muka amfani da shi muka koya muku a baya domin mu gina irin waɗannan kalmomi don mai koyo ya gane irin yadda ake gina kalmomi a sauwaƙe, kalmomin a Hausa. So da haka yanzu za mu je mu ga 'yan jimlolin da muka ɗan haɗa samu same su yau don mu haɗa, don mai koyo ga irin yadda ake haɗa jimloli a wannan tsari, a wannan kuma darasi ta na wannan ɓarayi na layin kaki ko kuki. Za mu je wajen haɗa jimloli ta hanyar amfani da duk waɗannan abubuwan da muka yi su a baya na wannan ta amfani da harufofin Hausa muna ta gina kalmomi. To yanzu za mu je na gaba, aka ce a haɗa akuya ta taka katako. Akuya ta taka katako. To yanzu za mu rubuta akuyan mu a nan. Akuya ta taka katako. Akuya ta taka katako. Kun ga a cikin sauwaƙe mun haɗa. Dama mun riga mun haɗa akuya ga ta nan. To ta mun riga mun yi. Wannan ta ɗin kalma ce. Sai taka kalma ne. Katako kalma ne. To idan mai koyo kalla da kyau zai ga irin yadda ake ba da gap. Wato ma'ana gap a Hausance ana nufin ake ba da tazara. Da aka rubuta akuya a matsayinta na kalma, sai a ba da tazara, wato gap, aka rubuta ta. Sai aka sake ba da tazara, wato gap, aka rubuta taka. Kaga takawa Ko taka kalma ce. Sai aka sake ba da tazara aka haɗa katako, katako. To ga su a sawwaƙe, ba ruwan mutum da wahala. Akuya ta taka katako. To sai mu je ainihin jimla na gaba. Jimla na gaba shi yana so a haɗa, aka ce ku ba Yakubu bututu, bututu ya yi kakaki, kakaki. Ku ba Yakubu bututu ya yi kakaki. Idan mai koyo kalla da kyau zai ga ana taɓan jijjirgawa, ma'ana ana ba da tazara. Tazarar nan ya samo asali ne saboda kowane kalma idan za a rubuta, an rubuta ta, to sai a ba da tazara a rubuta wata. Kada ka je ka cakuɗa kalma ɗin da wani kalma. Aka ce ku ba, ku ɗin nan kalma ce, ba ɗin nan kalma ne. Yakubu bututu ya yi kakaki. To da fata an fahimci yadda ake gina ainihin jimla ɗin. Sai aka ce kaka ta yi biki. Kaka ta yi biki. Kun san su da son zumunci. Kaka ta yi biki. Idan mai koyo kalla da kyau zai ga an haɗa kaka ta yi biki. Kaka ta yi biki. To shi ma gashi an jijjirga, an babba da tazara saboda ainihin kar mai koyo ya je ya harhaɗa su. To yanzu za mu kammala wannan darasi, insha Allahu za mu maimaita saboda masu koyo su ƙara fahimtar abubuwan yadda ya kamata. Mun ɗauko yau harafi a tsarin a darasinmu na gina kalmomi da jimlolin Hausa. Musa yau mun yi amfani da ka, ki, ko, ku, ke. Muka haɗa kaka, kaya, duk kuma na yi bayani da irin layukan da ake ɗaukowa na harafofin Hausan aka harhaɗa. So da haka mai koyo sai ya ji da kyau. Kaya, kaba, kakaki, kakaki, kati, kibiya, koko, biki, baki, bokiti, bokiti. Wasu kan ce botiki, amma bokiti, kotu, katako, boko, akuya, taku, kuka, uku, keke. To kun ga kalmomi da muka gina, Allah ya ba mu ikon gina su yau kenan da wayannan harafofin Hausa da na yau da kuma wanda muka riga muka yi su a baya, wato wanda muka yi amfani da su muka gina kalmomi. To da su aka harhaɗa wayannan abubuwan. Sai aka zo aka gina jimla, jimloli. Mu sami akuya ta taka katako. Akuya ta taka katako. Sai na biyu, ku ba Yakubu bututu ya yi kakaki. Ku ba Yakubu bututu ya yi kakaki. Sai jimla na uku, wato na ƙarshe da aka sami kaka, kaka ta yi biki. Kaka ta yi biki. Misali yanzu yadda ake so a masu koyo su kula da shi ne, misali kamar yin amfani da wannan in fahimtar da mai koyo shi ne, kar a zo a ce ka rubuta kaka ta yi biki sai ka kama yin haka, kaka, kawai sai ka yi haka ta yi biki. To idan ka yi haka gaskiya ba ka yi daidai ba, ka yi kuskure. Nan idan ka kalla da kyau ka haɗa wani kalmar ne daban, ya zama kakata kenan, kakata. Sai kuma yi biki, yi biki.
To kaga baka yi adalci ba. Shi yasa nake yin bayani saboda masu koyo ɗin su yi saurin ganewa. Saboda ita wannan ta ɗin kalma ce, ba zai ka haɗa ta da wannan kakan ba. Ga shi nan kaga an je an haɗa. Wani ƙarshen ya ce ya rubuta sai ya ce zai yi irin wannan tsarin. To ba haka ba ne. Wani ma ƙarshen ta ya haɗa shi duka ya rubuta su ta ba ma ɗan ba da wani tazara a kowanne. To idan ka yi haka gaskiya ka yi ci amanar rubutu, ka yi kuskure. Saboda haka dole ne mai masu koyo su kalli irin yadda ake gina kalmomin a daki-daki a yayin da ake ƙoƙarin haɗa jimla ko in ce haɗa magana a Hausance. Kaka ta yi biki. Wannan kalma ce mai zaman kanta. Wannan ita ma kalma ce mai zaman kanta, wato ita kenan ko ta. Sai yi shi ma kalma ne mai zaman kanshi. Sai biki shi ma kalma ne mai zaman kanshi. Duk mai bibiya ya san cewa idan a ce ka rubuta sunanka da na babanka, wato na mahaifinka, ai ba za ka je ka haɗa sunan da na mahaifinka a wuri guda ba. Idan ka rubuta sunanka sai ka ɗan ba da tazara sai ka rubuta sunan baba. A haka tsarin yake. To da fatan an gane ainihin wannan darasi. Kuma masu bibiya na a wannan tasha mai albarka kuma wannan aji suna san sun ji sanarwar da na bayar na ajin WhatsApp. Insha Allah da zaran ka ga kana neman ƙarin bayani, to ga lamba nan a ƙasan bidiyo ɗin, sai ka kwashe, sai ka gwada kira na ko ta kira ko ta WhatsApp ka yi min magana, sai ka ji ƙarin bayanin yadda abin yake, inda ake tafiyar da abin. Da fatan za a ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha mai albarka na Arewa Samuwar Lesson Kauru da ke YouTube don a ci gaba da amfana da abin da ake ɗorawa. Idan kai baƙo ne a wannan tasha, to kai mana subscribe. Arewa S Samuwar Lesson Kauru, kana danna subscribe, sai ka danna subscribe, za ga alamar ƙararrawa ya fito, sai ka danna. Idan ka danna za ga alaman all, sai ka danna all. Ka kuma danna mana like. Wannan shine zai nuna maka ainihin dukkan darasin da muka ɗora, zai baka dama ka gansu tun daga farko har zuwa inda aka tsaya. Kuma har ila yau zai sake baka dama da zarar na ɗora sabon darasi, za ka ga YouTube sun sanar da kai cewa na ɗora sabon darasi, insha Allah. To mun gode, na gode sosai da bibiyata da ake a wannan tasha mai albarka na Arewa a Samuwar Lesson Kauru a wannan aji ko mai albarka na koyon karatun Hausa a sauwaƙe. Kuma Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sanya mu wannan darasi albarka. Allah ya haɗa ma darasi na gaba. Na gode.